Kai ka ce Ibnu Taymiyya yanda suke faɗansa wani rasulun ne wanda maba'us an aiko shi wanda baya kuskure. Abin da ya faru shine da yawa daga cikin mutane sun rudu. Salafiya sun zo sun ruguje ƙimar shehunan wasu a zukatan al'umma, suka yi ƙoƙarin kuma su haɓaka shehunansu a zukatan mutane. Wanda kuma idan ka je ka duba abin da suke faɗa akan shehunan wasu shine za ka samu akan shehunansu a cikin littafi. Wallahi su ne za ka samu. Muna da maganan Malam Isa Ali Pantami akan Malam Bin Baz. Kwarai da gaske ya faɗi wannan, ba wai baya laifi ba ne, amma da wahala tsawon zaman ka har ka zauna da shi tsawon shekaru ba za ka taɓa ganin yayi laifi ko ɗaya ko so ɗaya ba. Masumi. Akwai wanda suke sa shi ma a sahun annaba Ibn Taymiyya, ƙwarai da gaske a rubuce a magance duka akwai shi. Za mu zo mu karanta ɗaya bayan ɗaya, za mu faɗe su. In an ce su buɗo mana yanda aka ce wa kaza a littattafanmu, sai dai su faɗa kawai da ka. Kuma duk abin da suka kawo suke ganin ya shige musu duhu, sai ka samu an ɗauke shi filla filla, an masa raddi, an kawo aya, an kawo hadisi da suka tokare shi, matuƙar ya inganta daga wajenmu yake. Amma mu kuma mun kawo abu, wallahi la fakhra, ƙarya ne ka ga dai wai da sunan raddi ka ɗauko ka ce a shafi kaza kun ce kaza, abin da kuka faɗa ba haka ba ne, ko babu wannan abun, mustahil. Ta dusan bini matin layi wala fakhara, har yau ba a taɓa kama mu da wannan abun ba. Ka kawo kaza a shafi na kaza da kace ɗin nan kaza.